Ƙalubale a dangane da gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar akan tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Muhammad Isuhu. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin ƙalubalen da Muhammad Isuhu yake nema ya jefa gwamnatin sojan, ku biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Hakika wannan ɗirkiken ƙalubale ne ya ɓallo a dangane da Muhammad Isuhu, wanda ake ganin cewa yana ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasar da suka shuɗe a cikin ƙasar ta Nijar, wanda shine shugaba ƙasa a cikin ƙasar na Nijar. Sai dai kuma ɓacin yanayin yadda ya hijira ya koma ƙasar Turki bayan karɓar gwamnatin soji. An tabbatar da cewa Muhammad Isuhu yana goyon bayan yanayin yadda ƙungiyoyin ECOWAS suke gudanar da tarukansu, wanda aka hango shi ya ziyarci wajen taron ƙungiyar ECOWAS ɗin, wanda ake yi masu tarin tambayoyi su gwamnatawan sojawan na yanzu na ƙasar Nijar, wanda ake ganin cewa to shi wannan taruka da yake halatta na ƙungiyar ECOWAS yana zuwa ne a matsayinsa na ɗaya daga cikin manyan 'yan gwamnatin ƙasar Nijar, ko kuma dai yana zuwa ne a dangane da sharaɗin irin na kansa wanda raɗin zuciyarsa ne ya raya mai haka. Wanda ake ganin cewa idan dai har hakan ya ci gaba da faruwa, to fa lalle zai haifar da babbar illa a dangane da tafiyar gwamnatin ƙasar Nijar ɗin, wanda ake kira da sojawan akan su dakatar da shi, duba da su ba cikin ƙungiyar ECOWAS yanzu suke ba, suna cikin ƙungiyar AES. Faruwar hakan dai ya biyo bayan yanayin yadda aka gudanar da wani taro ne a kwanan nan, wanda ya halarci wajen taron kuma na ƙungiyar ECOWAS ne, wanda kuma ya je nuna goyon bayansa da murnarsa ƙwarai da gaske, wanda su kuma shugabannin ƙasar Nijar ɗin ba su halarta ba. Hakan ne ya ba da gudunmawa wajen ganin cewa 'yan ƙasar Nijar ɗin sun yi kira da gwamnatin sojan da cewa ta karkato akalan zamun tunaninta zuwa kan Muhammad Isuhu akan abubuwan da yake fa ba daidai ba ne a matsayinsa na tsohon shugaban ƙasa a Nijar ɗin kuma ɗan gudun hijira a cikin ƙasar. Idan kuwa ba haka ba, to lallai babu shakka ita ma gwamnatin sojan za ta ci gaba da fuskantar ƙalubale kamar yadda sauran gwamnatoci suka fuskanta a cikin ƙasar ta Nijar. Duba da yanayin yadda ta kafa dokar cewa babu wani wanda zai ƙara halartar taron ECOWAS tunda ba 'yan cikin ƙungiyar ta ECOWAS ba ne. Wannan dai lallai babban ƙalubale ne a dangane da Muhammad Isuhu da kuma gwamnatin ƙasar Nijar ɗin, ta yadda talakawa suke kira ga gwamnatin ƙasar akan cewa ta dakatar da shi. To masu sauraron mu ne da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da ziyarar da Muhammad Isuhu yake kaiwa akan tarukan da ake gudanarwa ta cikin ƙungiyar ECOWAS ɗin. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum.